Chairman na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Tudun Wada, mai girma Deputy Youth Leader na jam'iyyar NNPP na jihar Kano baki ɗaya, Alhaji Ayuba Mai Lemo ko Mai Kankana ne, ban san wanne ne yake da ita ba. Vice Chairman na ƙaramar hukumar Tudun Wada, Alhaji Sagir Yakubu. Sakatare yana nan? Sakataren ƙaramar hukuma ta Tudun Wada, mai girma Alhaji Ali NTA. Kansiloli da suke wannan guri, ciyamomi na jam'iyyar NNPP na mazaɓu 11 da muke da su a Tudun Wada, tsohon vice chairman na ƙaramar hukumar Tudun Wada, tsofaffin kansiloli da suke wannan guri, chairman na option A na jam'iyyar lokacin muna PDP amma yanzu NNPP muke tare da shi, da ciyamomin shi da suke wannan guri. Waye? Ai, ban gan shi ba. To, tsohon chairman na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, Alhaji Ahmed Shehu, sarkin malamai, sauran 'yan uwa 'yan jam'iyyar NNPP da suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko ne kowa barka da zuwa wannan gida, kuma ko zan ce zuwa wannan guri don shan ruwa, wanda a gaskiya na so in shirya shi fiye da haka, amma abin an yi shi a ƙurarren lokaci ne, don jiya da yamma na yi tunanin cewar ya kamata na zauna da 'yan uwa da muke ta gwagwarmaya da su don su gani na gansu cewar shugabanci ɗaya ne, tunda dai Dungura bai da abokin tarayya cikin shugabanci na jam'iyya. Gwamna shine gwamna, deputy ɗin shine deputy, jagora kuma gaba ɗaya shine jagora. Abin da yake so shi muke yi, ba wanda ya taɓa zuwa abin nan da sauransu. Akwai wanda ya taɓa kira na yake ce min akwai abubuwan da aka yi shi bai ji daɗi ba. Nace to kaga supervisory councillors ɗin nan da advisors ba guda ɗaya da na sa, amma kana abin sai ce sai in je in samu, na ce jagora a gaban shi aka yi. Ya ce in same shi in ce ba daidai aka yi ba. Na ce to kai ka je ka same shi ka gaya. Ni ban kai wuya na bai wani ƙarfi da zan iya wannan maganan ba. Kai ka je ka same ka ce bai tunda ka sani cewa bai daidai ba, ni a daidai yake, saboda abin da yake so shi nake yi. Tun da na zo ya ɗauko ni ya ce zo ka riƙe min Tudun Wada, ban taɓa zuwa na gardama da shi na ce a ya ce a kaza shi zan yi, kuma shi zan ci gaba da yi as long as ina cikin wannan jam'iyya. Kuma a gaskiya ina jin daɗin mu'amala da nake da shi da shugabanni na jam'iyya tun daga ƙaramar hukuma zuwa mazaɓu. Ina kiran mutane, wani lokaci ina da fushi, in nuna fushi, amma kuma za ka ga fushi na baya nisa. Da an kawo an hau layi sai ka gani na kuma abin nan da sauransu. Amma an ka taho ka kawo abin nan da sauransu, ina sauraron shawara kuma ina abin da baka fahimta ba zan gaya ma. Abin da kuma na ga cewar kana da ƙanshin gaskiya, ni kaina zan gaya waɗanda nake ganin ya dace a gaya musu don a ɗauki matakan da suka dace a ɗauka. Wannan lokaci ba Bai kamata a ce lokaci ne da za mu ta maganganu ba, kamata a ce mu ci mu ƙoshi mu ture.
An ci fa, an faci.
A'a, ina Tijjani?
Tijjani. Tijjani Ali Rukuru.
In Allah da ina jira a kawo mana raguna.
Raguna.
Eh, da sauran, okay.
Yawwa.
Dan na san bai ci nama ba.
Ba ita zo mu.
Rago za a kawo ka
So in Allah ya da za a kawo.
Ya riƙa amai a hanya.
In Allah ya da za a kawo nama. Za a ci.
A yanzu za a kawo fa.
Ni
Yanzu nan za ka.
Rago za a kawo ka su. Sai ka shaka gida.
Ina godiya ga dukkan 'yan jam'iyya da suke cikin wannan jam'iyya tamu. Mu mun san irin wahalhalun da muka shiga a lokacin da ba mu da gwamnati.
Gaskiya ne.
Duk motsin da muka yi, ko dai a buge mu ko a kai mu ƙara a kama a ɗaure.
Kullum haka ne. Kullum aka kawo yanzu.
Kullum haka ne.
Har aka kawo yanzu.
'Yan Tudun Wada ba sa jin daɗin yanayin da ake ciki.
Wallahi Ƙwarai kuwa.
Yau kwaɗan Tudun Wada zai shiga Facebook ya rubuta abin da yake so ya rubuta. Zai shiga gidan rediyo ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Ya zagi wanda yake so ya zagi ma ba mu damu.
Ƙwarai kuwa. Duk dama ce.
Irin wannan freedom muke nema, mu ga cewa mutane za su iya zuwa su yi dukkan abubuwan da suke so yi in dai ba su karya doka ba. Kuma ina yaban 'yan jam'iyyarmu. A gaskiya ba wai za a zauna ba za a karya doka ba wani lokaci, amma dai da sauƙin yadda ake karya dokar.
Allah saka da alheri.
Har yanzu ban ga wani ya je ya kama kayan wani ko dukiyar wani ko filin wani ya je ya ce nashi ko gonar shi ba. Ana bi ana jira a ga yadda za a yi, kuma kowa yana zuwa ya samu shugabannin da suke da hurumi ya gaya musu abin da yake so ya gaya musu, da fatan a wanke mushi. Ina kira gare ku, tunda ku ne jam'iyya, har yanzu ba mu kai inda muke so mu ga kuna yi ba. Har yanzu in na kalli mutanen, in na kalle mu, sai in ga dukkan ku kamar ni kuke. Har yanzu fuskokinmu, kumatunmu ba su fito ba, saboda ba mu gane abin nan ba. Amma ina so in gaya muku, insha Allahu an fara ayyuka. Ɗan abubuwan da za a samu, za a tabbatar cewa ya zaga ya zagayo. A ta yin haƙuri da shugabanni.
Tare mai shayi za ka ci ko ne?
Shi sa na ga yana ta salloli da yawa. Saboda haka a yi haƙuri, in Allah ya yarda.
Amma ƙaura ci ko oga? Ƙaura ci ko?
Abubuwa suna nan. Ƙaura kansila ne ai, kuma yana samun so ba.
Ka kuma ci.
So mu yi haƙuri da juna. Ina ganin wani lokaci na rubuta wasu abubuwa sai ne dariya. Ni ba sa ɓata min rai.
Allah sarki.
Saboda na san shugabanci. Kafin na zo na ga yadda ake a nan jiha, na ga yadda ake shugabanci a national level. Saboda haka dan wani ya ce an yi mar kaza ko ba a yi mar kaza ba, ni baya damu. Wani lokaci ma dariya yake bani. Saboda inda mutumin ya sanin irin hoɓɓasan da ake,
Gaskiya ne.
da watakila bai zarge mu ba. Da za a zauna an kafa gwamnati, ita su kansu in kuka zauna ba a komai ba za ku ji daɗi. Don Allah da duk yadda za mu yi mu shiga mu fita, za mu ga cewa an kawo ayyuka na alheri. Sannan ya haƙura ya to a yi haƙuri, za mu aika a ce a ajiye muku abincinku in kun je kwa ci da lokacin sahur. A gaskiya na so a ce a cikin azumin nan mun sadu kamar sau biyu ko uku, amma abubuwa sun yi yawa.
Rana kuma da ake yi da kuma abubuwa da muke ta bin sahu, saboda ba dalilin da za mu zauna muna tattaunawa bayan an kafa gwamnati kusan wata 4, mutane za su ce ba su ga ana ayyuka ba. To sai muka ga cewar ya fi dacewa mu tsaya mu bi sau da ƙafa, mu ga cewa an samu ayyuka da za a yi wa al'umma, don su kansu za su ji daɗi sun gan mu, ba za su ce ba su ga abin da ake ba. In Allah ya yarda, ina wa mutanen Tudun Wada alkawari, albishir cewar za su sha mamaki. Yanzu an yi wata 4 ko 5.
Mun fara gani, mun fara gani.
In Allah ya kafin ƙarshen wannan shekarar, mutanen Tudun Wada sai sun san cewar akwai gwamnati. A yi haƙuri, abubuwa suna da yawa. Gwamnati tana kallon ko'ina, tana kuma kallon dukkan ƙananan hukumomin nan. Muna godiya ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da irin ƙoƙari da yake yi ba dare ba rana, har tausayi nake. A lokacin da gwamnoni suke ƙiba, shi ko sai daɗa rama yake yi, saboda ya damu da yanayin da ya zo ya samu Kano. Ga mu Tudun Wada, inda za mu yi amfani da ita mu ce wannan shine scale da za mu auna abin da ya faru a Kano, ina jin a shekara 8 da suka wuce ba na zaton an yi aiki a Tudun Wada na miliyan 50 da al'umma suke amfani da shi. So saboda haka, in za mu amfani da wannan a shine scale, to duk Kano ɗin hakan ne. Ba wani gu da aka gyara wasu makarantu, asibitoci sun mutu, tituna babu su, babu ruwan sha. Dan ni a Tudun Wada bana zaton a shekara 8 ɗin nan an gina borehole guda takwas.
Babu. Ko ɗaya babu.
So ga gwamnan da izo ga wannan zahiri a idon shi, za ku tausaya mar ku ga mutumin da na taɓa kai ƙarfe 4 a ofis ɗin shi na dare na asuba. Aka ce a tsaya a sallah asuba, na ce wallahi ni gida zan gudu. Ni dai ba a yi sallah asuba da ni ba, na taho gida na yi sallah asuba. To shi wannan ya riga ya saba da shi, ba wani abu ne sabo a gare shi ba. In yasa aka kira ka ƙarfe 2 aka ce kana bacci ko bai same ka ba, ka ga ranshi ya ɓaci. Ya za ka kana shugabantar mutane kana bacci ƙarfe 2? To Allah ya saka mana da alheri, Allah ya bayi nasara akan dukkan abubuwan da ya sa. Ina so na gode muku matuƙa ga irin yadda aka dinga gudanar da jam'iyya da kuma ƙungiyarmu ta Kwankwasiyya a Tudun Wada. Sanin kowa ne cewar ba local government da ake mamakin yadda suke abubuwa a duk local government 44 nan kamar Tudun Wada. Ba mu taɓa kai wani abu gaban jagora ya ce a je bai yarda da shi ba har yanzu. Duk lokacin da muka je gaba da shi sai ka ga abin nan. Akwai lokacin da za a ce local government zai wani ƙaramin hukuma za ta shiga ta wajen minti 10, 20. Mu da mun shiga sai ka zata haka ma ba mu shiga ba. Da mun shiga, ya kuka ya kaza kaza, mun ce ga da muka ji kenan, sai a ce ku tafi kawai, shi kenan. So muna gode wa jagora shi ma da ya yarda da cewar mu Tudun Wada da gaske muke yi, kuma duk abin da muka sa muna bin dokoki da aka tsayar mana kuma su muke bi. Ba ruwanmu da cewar ga wani abin da yake so ko abin nan. In jam'iyya ta ce ga abin da za a yi, ba ruwanmu, shi za mu yi. Kuma a jam'iyya, kamar yadda nake cewa, mu ba mu da gidaje. Gidan da na zo na samu gidan Kwankwaso, Na samu Abba Gida Gida a ciki, na samu Comrade Abdulsalam a ciki, na sami Sagagi a ciki lokacin yana chief of staff, na samu Umar Haruna yana chairman na jam'iyya, da dukkan waɗanda dai suke cikin jam'iyya, ba wanda na taɓa zuwa na same shi ya ce ga gidana. So haka muka dinga tafiya tare. Shi sa 'yan uwa da suka shigo nake gaya musu mu yi aiki tare. Gida ɗaya muke da shi, gidan Kwankwaso ne, gidan Abba Gida Gida ne, haka kuma gidan Dr. Hashim Dungurawa. Ba wanda ban taɓa cewa wannan gidana ba.
Gaskiya mun shaida.
Kuma ni ban da yaro a cikin tafiyan nan. Kowa ka gani abokin tafiya na ne. Shi yasa zan hannu da kowa, zan riƙe kowa, zan rungumi kowa da abin da sauransu, saboda ta hannun ne za ka san cewar kowa ya samu ƙarfin ya gaya ma cewar ka yi daidai ko ka yi ba daidai ba. Amma muddin ka ce waɗannan yarana ne, to za su ji nauyin su nuna ma rashin daidaituwa na wani abu da kai. Kuma wannan nake so na kira ga dukkanmu baki ɗaya, mu ɗauki jam'iyyar nan jam'iyya ɗaya ce, mu ɗauki shugabanci da muka samu. Yanzu abin da zan yi, zan bar floor duk mai magana ya yi kafin a kawo mana abin da muke so a kawo mana, a ƙara sawa a baki, sannan mu yi sallama don mutane su koma gida da wuri. Kamar yadda na ce, ina matuƙar godiya ga dukkan shugabanni da jagorori na wannan jam'iyya tamu, kuma ina kira don Allah a yi haƙuri da juna. Abubuwa suna faruwa, ba lallai ka san dalilin da yasa suke faruwa ba, amma ina so in gaya ma da ni ko matana, wallahi ba za mu taɓa yin abin da ba za mu yi don mu faranta mutane.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara albarka.
Kamar yadda muke haƙuri, mu ma muna so a yi haƙuri da mu. In Allah ya yarda za mu fahimci juna, in dai za mu dinga zama irin wannan, mu ci mu sha, mu faɗi abin da yake bakin mu.
Allah ya Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Farin ciki, yau muna 20, muna 19 ga watan Ramadana, wata mai albarka. Allah ya haɗa mu a cikin albarkar wannan wata. Kuma da wannan nake so in ƙara jan hankalin shugabanninmu na mazaɓa 11 na NNPP da shugabanni na Option A na mazaɓa 11 da escort ɗinmu na local government da kuma shugabannin mata, woman leader mazaɓa 11 da woman leader ta local government da kuma vice chairman da sakatarensa na local government na mulki da kansiloli da speaker na wannan local government da supervisor, kansila da advisor da ma masu ba da shawarwari akan kowane fanni da shauran naɗe-naɗe da aka yi a wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka. Ƙwarai da gaske, da kuma tsofaffin kansiloli da suka zo wannan guri da wanda suka yi sama da shekara 20 baya da ta huce da waɗanda kuma suka yi na kantoma na kwana-kwanan nan, su ma duk suna gurin wannan gayya ta jagoranmu mai gayya mai aiki, jagoranmu na ƙaramar hukumar Tudun Wada, da kuma ciyamomin caucus na mazaɓu da shauran 'yan midiya na wannan ƙaramar hukuma ta Tudun Wada da shauran ƙungiyoyi da suka halarci wannan shan ruwa na ƙaramar hukumar Tudun Wada, manya-manyan su da local government da na mazaɓu. Muna gode wa kowa da mu kanmu matasa da muka halarci wannan zama. Muna gode mana dukanmu, kuma wannan rana ce ta farin ciki wacce za ta daɗe bata gushe a gare mu ba. Ƙwarai da gaske, jagora, ka ajiye abun tarihi wanda a wannan jiha kuma zan iya cewa local government 44 babu wani jagora ni da na sani ya yi taro irin wannan, ya kirawo kowane ɓangarori kuma sun ansa kiransa, sun kuma zo, sun kuma saurare shi, kamar kai ba, amma samu wanda ya kira ba, ballantana a gane yana da wani ƙwanji kamar naka. To ka buga capacity a ƙaramar hukumar Tudun Wada, kuma wannan ya nuna cewar kai jagora ne adali, kuma jagora ne mai kula da kowa da haƙƙin kowa, kuma ko ƙaramin yaro ya yake, inda ya iya ɗaga waya zai kirawo ka, za ka ɗaga waya. Wannan ba ƙaramin adalci ba ne. Da kai kofofin ka ma na ƙorafe-ƙorafe a buɗe suke, kai ba ka yarda a ce sai an zo irin wannan taron ma, domin ana iya kiran ka ka ɗaga, ko da za a ɓata ma rai haka za ka jure. Ina ganin mu wani abun alfaharinmu ne da Allah ya ba mu jagora irinsa, kuma na ji daɗi da Allah ya sa al'umma suka halarci taron nan, aka cika guri, sama da mutum 200 sun halarci wannan zama. Wannan abun alfaharinmu ne jagora. A matsayina na deputy youth leader na jihar Kano, wannan tarihi ba zai gushe daga zuciyata ba, kuma na samu wata dama da zan iya miƙewa a gaban shugaban jam'iyya na jihar Kano in muna taro in ce jagoranmu na ƙaramar hukumar Tudun Wada ya ciri tuta, ya ciri tuta fiye da local government 43. A 44 local government ɗaya ta cika ciri tuta. Wannan abun farin ciki ne, kuma muna gode maka, kuma ka faɗi maganganu masu muhimmanci. Kuma igani Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe, ƙaramar hukumar Tudun Wada ya ba da shugaban ƙaramar, ya ba da wakilci, ya kuma ba da jagora, jagoran da ɗan ƙaramar hukumar Tudun Wada baya iya zuwa ya kai ƙorafinsa saboda adalcinsa. Ko da kake cewa idan an je gaban jagora da ka an je an ce Tudun Wada fa, ce babu matsala, halinka ne yake binka na alkhairi. Muna kallon yanayin wasu jagororin da in aka ba su damar ba sa iya riƙewa su yi abin da ya dace, sai ka ga ƙananan yara 'ya'yan cikin cikinsu suna kai ƙararsu, suna kai ƙararsu gurin shugabanni na jiha, gurin ɗan takarar shugaban ƙasarmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe. Ga su nan burjik local government da dama muna ganin haka, wanda kai Allah ya tsare mutuncinka, kuma Allah zai ci gaba da tsare mutuncinka, saboda mutum ne kamar yadda ka faɗa kowa naka ne, baka nuna bambanci, baka nuna kai kafi kowa. To muna gode maka. Kuma dama soja ai soja ne, duk da ya ce yana da fushi, duk soja da baka same shi da fushi ba ai bai cika soja ba. To muna gode maka, kuma muna gode wa yana al'umma da suka zo inda kuka amsa kiran.
Jagoran mu, jagoran karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa, kuma sanatan goban Allah iya yadda. A mai girma youth leader na jihar Kano, masu girma, a mai girma vice chairman na karamar hukumar Tudun Wada, mai girma sakataren mulki na karamar hukumar Tudun Wada, masu girma kansilolinmu na karamar hukumar Tudun Wada da advisors ɗinmu da supervisors ɗinmu na karamar hukumar Tudun Wada, mai girma sakataren ilimi na karamar hukumar Tudun Wada, mai girma tsohon shugaba na tsohon chairman na karamar hukumar na NNPP na karamar hukumar Tudun Wada, Ali Tijani, masu girma shugabanni na option A da NNPP na mazaɓu, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma jagora, hakika kamar yadda ka faɗa, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Dalili, kullum mu jam'iyyar mu ta NNPP ta karamar hukumar Tudun Wada MCA kanmu ɗaya ke haɗe muke, babu da wata ɓaraka. Duk kullum jira ake ka ba da umarni a amsa. Duk lokacin da ka ba da umarni har jiransa ake. Domin ina tabbatar ma idan da wani taro a kwana ake taro ko a Bagauda, to wallahi ranka daɗe sai ka ce wa ina iyaka motar ta tsaya ne, dan jama'a sun so su zo gurin nan da yawa fiye da ninki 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 wannan taron. Amma muka ba su haƙuri, muka ce abin sahu sahu ne, kowa ya jira lokaci, in Allah iya da jagora da kira sahu sahu a zo shan ruwa. Amma dai yanzu sahun farko aka fara kira na shugabanni. Da haka da wannan muka kwantar da mutane hankali, muka ba su haƙuri. Amma wallahi tallahi ranka dai da mutane muka biye wa cewar za a ɗauko musu a to nan, na rage da Allah wannan gidan in ka aro na wallahi ya kaɗa. Saboda haka ba wani abu ba ne, shine kowa ya san in an ce soja ya kira to alheri ne kurum. Haka ne jama'a.
Wallahi shi yasa wallahi idan ka je in ka taro, wallahi koyewa ake fitowa. Kowa ya tabbata ko ba komai, ko ba komai ya tabbata zai ci koshi, kuma zai ci abu mai kyau, abinda wani ma tun sallar bai ci naman kaza a wani yau ga ya ci, yau ga katon ƙirji ko katon cinya a abincinsa. Kuma tun ana kawo nan, kawo nan a gidanka har ko ma ya gaji an fito da hima, mutane sun gaza ba karɓa. Wannan abu alfahari da gurinmu. Ina son gaya muku, wallahi tallahi duk Kano ba jagoran wannan, wallahi wallahi duk Kano ba jagoran irin namu.
Ta kawo ayyuka na alkhairi kamar inda jagoran mu ya faɗa, kuma ta ga cewar ta haɗa kan 'yan jam'iyya an zauna lafiya. Wannan koyi ne na jagoran mu, kuma a kan shi take. Duk abubuwan da zai kawo a ƙaramar hukumar Tudun Wada ci gaba, a kan shi take. Ta kuma zo ta ɗora. Kai daga ka ganna matsayin na deputy youth leader na jihar Kano, ka san Tudun Wada babu ƙorafi. Gari daga hawan na cika ne bam. To muna godewa mai girma gwamna, kuma Allah ya yarda na ƙasa su ma kwanan nan Allah ya yarda komai zai sauka kamar inda mai jagora ya faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.